السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب الله العالمين العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما سيدة نساء العالمين أرواحنا لها فداء. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna miƙa ɗimbin godiya ga Allah madaukin sarki da ya tara mu a nan don raya munasaban haihuwar Sayyidatu Nisa'il Alamin Nana Fatima alaihi salam. Kafin in fara jawabi, zan nemi afuwa na 'yan uwa ga baki ɗaya, da na zones da na halƙoƙi, duk da cewa ba yi na ba ne. A wancan shekaran na je zones guda uku da niyan cewa insha Allah wannan shekaran zan kammala zones guda biyar wanda na bari ban yi ba. Wannan bai yiwu ba don saboda rashin lafiya. Sannan kuma halƙoƙi dama na yi guda uku shi ma last year, wancan shekara, da niyan kuma zan gama biyar wannan shekara. To ni dai ina neman afuwa cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a lallaɓa wannan mai magana. Insha Allah zai kasance kaman wannan halka ne zan samu yi na wannan shekaran, kuma sai in Allah ya kai mu da rai da lafiya wani shekaran sai kuma a ƙara ɗorawa, ya danganci yanayin jikin. Wannan karan dai sai a hankali. Insha Allah, kamar yadda muka sani, Sayyida Fatima alaiha salam hususiyanta yana da yawa. Ta kasance abun koyi ga maza da mata, maza da mata ga baki ɗayanmu. In muna son mu rabauta, to mu yi koyi da Nana Fatima alaiha salam. Na daga me? Na daga mujahadarta, kawaicinta, makarimin akhlaq ɗinta, kyautanta, gwagwarmayanta, zamantakewanta da babanta, zamantakewanta da mijinta, zaman da ta yi tare da 'ya'yanta da tarbiyyar da ta yi musu, sanya hijabinta da sauransu da sauransu. To wannan karan, tunda dai 'yan uwa ko da wani shekara ana bayanin tarihi Nana Fatima daga haihuwanta har lokacin wafaɗinta, amma insha Allah na ɗauki wani hususiyanta, shine ifat, wato afat, ifat. Aka ce ifat yana nufin kamewa. Kamewan Nana Fadima shi ne za mu yi magana a kai a yau. Imam Ali yana cewa, wa ƙala alaihi salam, mal mujahid shahidin fi sabilillah bi a'zama ajran mimma qaddara fa'afa laqad affafa an yakuna malakan min al mala'ikati. Abin da ake nufi a nan shine, ba Imam Ali na cewa babu wani mujahidi shahidi wanda ya yi shahada fi sabilillah. Kusan shahidai suna da yawa. Akwai wanda zai yi shahada ya fada cikin ruwa ya nutse ya yi shahada, wanda gini ya fada kansa ya yi shahada, wanda ya ƙone a cikin gini a wani wuri, ko a gini ko a me, ya yi shahada. To amma wannan Mujahidi ne, shahidi, gashi nan yana jihadi, yana fafatawa da azzalumai, kuma ya zai shahada. To, wanda ya kame, shi wanda yake kamewa, wanda ya zamanta cewa shi mutum ne afaf, to yana gab, wato ladansu ɗaya da wannan shahidin. Wato mai kamewa a tafarkin Allah, to ladansu ɗaya da wannan shahidi mujahidi. Kuma shi wannan mai kamewan yana gab da ya zama kamar mala'ika. Wato a ɗabi'unsa yana gab da ya zama kamar mala'ika. Menene bambancin ɗan adam da mala'ika? Kusa shi mala'ika an ba shi cewa ba zai iya saɓan Allah ba, ko ba zai saɓa ma Allah ba, yana bauta ma Ubangiji dare da rana, dimin da'iman, har zuwa ran tashin kiyama, ko ba haka ba? To amma shi ɗan adam fa an ba shi daman ko ya bauta ma Allah ko ya kafirce, ko kuma ya yi bauta ya huta. So mala'iku ba sa hutawa. To wanda ya zama cewa shi afaf ne, to yana gab da ya zama kamar da mala'ika. In aka ce afaf, aksamul afaf, wato kase-kashe na kamewa. A ifatil jinsi, wato kamewa na mutum, mutuntaka. Ifatil amwal, na daga dukiya. Sai ifatil kalam, na daga zance. Sai ifatil baɗan, na daga ciki kenan, abin da mutum zai kai ga cikinsa. To dole mutum ya kame. To shi ifatil jinsi ɗin nan shi ma a kashe-kashe ne. Wato mutum ya kame, ya yi control ɗin maganansa. Sannan suturan da mutum zai sa, kayan da mutum zai sa, ya zama ta cewa yadda addini ya ce ne. Tafiya da mutum zai yi, wato tafiyan nan da nake faɗi ya fi zuwa ga mata, to shi ma mutum ya yi yadda Allah ya ce. Sannan kwalliya shine sutura. Shi abin da ya shafi magana, kun san Allah suke na faɗi cewa mu kiyaye irin maganganun da za mu yi, kada mu ja hankalin maza gare mu. Wato kusa wasu matan sai su kalallame magana, su cancanza muryansu don su jawo hankalin maza gare su. To Allah suke baya son wannan. Kuma Allah na cewa, ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ce ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah mutukan jin tsoronsa, kada ku mutu face kuna musulmai, kun miƙa wuya. In ka ce musulunci, mutum ya miƙa wuya ga al'amarin Allah ga baki ɗaya. To mu ji tsoron Allah, mu kasance tare da siddiƙai. Abin da ake nufin siddiƙai, mu kasance tare da su, su zama abun koyi gare mu. Kamar yadda Allah suke faɗi cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muna addu'a, Allahumma ahyini kama ahyaita Muhammad wa ali Muhammad, wa amatani kama amata Muhammad wa ali Muhammad. Wannan addu'a da muke ko da yaushe ne, ce ya Allah, ka rayar da mu kamar yadda ka raya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa, kuma ka kashe mu kamar yadda, wato yanayin da aka kashe su, mu ma kashe mu haka, wato kamar mu samu mu yi shahada kenan.
Ta saboda haka za mu gan cewa rayuwar Sayyida Nana Fatima abun koyi ne gare mu ga baki ɗaya. Na daga wannan cewa kamar yadda na faɗa cewa duk abubuwan da Nana Fatima take yi ga baki ɗayanta abun koyi ne. In muka ɗauki ɓangaren sutura, Nana Fatima kun san abin da ya faru lokacin da babanta ya yi shahada. Ta fita tana kuka, in ta za ta fita tare da hijabinta. Ta bi gidan mutane, tana zuwa tana musu wa'azi, tana tunatar da su akan wasiyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da hijabinta. To kuma kun ga kamewanta kenan. To saboda haka za mu gan cewa in mutum zai yi control, wato ifat na sha'awa, sha'awace-sha'awace, Allah sarki na faɗi cewa, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun. Allah na cewa ya ku matan manzo sallallahu alaihi wasallam, ku ba kwa kama da sauran mataye, amma me sharadi? In kuka ji tsoron Allah. Fala takhdanna bil qawli fayatma'a allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kada ku cancanza muryanku, kada ku kalallame muryanku, na saboda wanda a zuciyar shi akwai cuta, marad, akwai cuta, zai iya yin sha'awa daga muryanku. Wato Allah yana jan hankalin matan manzo sallallahu alaihi wasallam ne cewa kada su cancanza muryansu. Kusan in za a yi magana da matan manzo sallallahu alaihi wasallam ba kamar mu yanzu yanda ake ganin mu haka ba. Su Allah ya ce a yi magana da su bainal hijab, wato bayan labule ake magana da su. To an ana cikin magana da su, in ba a san wace ce ba, kada wayannan matan su kalallama muryansu, ya sa wanda zuciyan shi akwai cuta ya yi sha'awan wanda take magana. To Allah ya hana. Sai kuma abin da ya danganci tafiya, wato tafiyan mace yana da hanyoyi daban-daban wanda mace za ta iya yin wani irin tafiya ta ja hankalin namiji gare ta. To kun ga abin da ya faru da 'ya'yan Annabi Shu'aib, wanda Annabi Musa ya tsaya a wurin wani rijiya ya taimake su, ya ɗiba musu ruwa suka shayar da dabbobinsu. Allah na cewa, faja'a ihdahunna tamshi alal istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Kun san, wato su sun gaya ma Annabi Musa, a maganar da Allah ke yi, sai ɗaya daga cikinsu ta zo ala istiya'in, wato ta zo tana jin kunya, tana tafiyanta, amma tafiya na mai jin kunya. To haka ya kamata tafiyan mata su kasance. Za ku gan cewa wasu mata yanzu sun sa hijabi, amma za ka ga tafiyansu babu natsuwa, bagazan bagazan, ko kuma me banda wannan bagazan bagazan ma mutum ya kasance ba shi da natsuwa tattare da shi. To ga Allah na yana bayani dangane da 'yar Annabi Shu'aib, tana tafiya cikin natsuwa. Mu mata muna ta'ammuli, maza da mata, muna ta'ammuli da abin da ya shafi social media, wayoyi ba. To yana da kyau in mutum na magana a waya, kina magana a waya, kada ki canza muryanki, ki fito da muryanki yanda muryanki yake. To shine akan wannan su telefon da sauransu.
Ifat fil amwal, wato abin da ya shafi dukiya na wannan arziki, na faɗi cewa tahsabuhumul jahiluna agniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Wato Allah yana faɗi cewa za ka gansu wa za su kasance cewa jahilai za su ɗauka, don saboda tsananin kamewansu, jahilai suka gansu sai su ɗauka wayannan kai, wayannan masu kuɗi ne, kuma su ba za su je su yi ta bara ba, ba za su je su yi tambaya ba. Ya wanda yana nufin cewa mutum zai yi da kasance cewa yana talauci, amma ba zai kai kuka ga ɗan adam ɗan uwansa ya yi ta kai ƙaran Allah madaukakin sarki ba. To kan kamewa kenan. Daga cikin kamewa na Sayyida Zahra alaiha salam, wata rana ta zo a lokacin yaƙin Khandak, su manzo sallallahu alaihi wasallam suna haƙan rami na Khandak. Shikenan na Fatima ta je gare shi, ta kai mishi dabino. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin yake gaya mata cewa ya yi kwana 3 bai ci abinci ba, bai ci komai a cikin shi ba. Har manzo sallallahu alaihi wasallam da wasu baɗin sahabbai dutse suka ɗaura a cikinsu don saboda su ɗan ji nauyi su iya tsayawa. Sai na Fatima ta ce, Allah sarki, su ma haka a gidansu ba su da abinci, amma wannan dabino na Hassan da Husaini ne ta sama manzo Allah ta kawo mishi. So za ku iya gani cewa manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da sauransu a wannan lokacin kamewansu ya sa ba su ma yi korafin cewa ko suna jin yunwa ko makamancin haka ba. Daga ganinsu a ce kai, wannan sun jiƙo cikin talauci. Abin da ya hau kanmu mu ma yanzu mu samu natsuwa kamar da Nana Fadima alaihi salam da manzo sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa suka samu natsuwa na mai cewa duk abin da yake faruwa, duk abin da zai samu mutum, mutum ya kai kuka zuwa ga ubangijin sammai da ƙasai. Kuma na so in ruwaito addu'an da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bana na Fadima na neman arziki, amma insha Allah zan yi ƙoƙari in samu wannan addu'a ta yi zuwa khatama. Zan karanto mana shi. Allah na cewa ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Allah na cewa ya ku da kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi zance mai kyau. Allah zai gyara muku ayyukanku kuma zai gafarta muku zunubanku. Duk wanda ya yi da'a ga Allah da manzansa, wayannan su ne suka rabauta, rabauta mai girma. Abin da ake faɗi a nan shine, kada ya kasance cewa dukkan zance, duk zancen da mutum ya ji ya ɗauka ya yada, ko ma rubutu ne ko a social media ko a me, mutum ya ɗauka ya yada abin da bai da ilimi a kai. To kun ga in mutum ya bi Allah ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah zai gyara mishi al'amarinsa ga baki ɗaya, kuma ya rabauta, rabauta mai girma. Allah suke da faɗi cewa wa qulu lin-nasi husna, wato ku gaya wa mutane. Lokaci ya yi? To insha Allah ina ta kwararo lecture kuma lokaci ya Ya ja sosai. A taƙaice da abin da nake nufi shine mu kame kamewa na manzo sallallahu alaihi wasallam da a'imma da Sayyida Zahra alaiha salam. Wannan kamewa na Sayyida Zahra ya kai cewa lokacin da mahaifinta ya wafati, zuwa nata wafatin, mala'ikar Jibril yana zuwa wurinta, yana zuwa wurinta, yana ɗebe mata kewa har zuwa lokacin wafatin na Fadima, don tsananin kamewan na Fadima alaihi salam. Almasaki ya ba mu albarkacinta duniya da lahira. Allah ya ba su malam Hafizahullah lafiya, ya dawo mana da su lafiya, da malama Allah ya ba su lafiya. Sannan da shirya mana zuriya, ya musu albarka, ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu. Albarkacin Sayyida Zahra alaihi salam, Allah ya kasance tare da mu kuma ya ɗaukaka wannan maulidin Sayyida Zahra, ya zama an ɗaukaka ta duk duniya su san wace ce na Fadima alaihi salam. Aquli qawli haza wa astaghfirullahi li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.